Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, mazansu da matansu, wanda Muhammad Lawan Gusau ya rubuta a ƙarƙashin makaranta mai suna Ma'ahad wal Masjid Lil Marhum Muhammad Lawan Gusau Nursery and Primary School and Islamic Education, wadda take a Gusau. Cikin wannan takarda Muhammad Lawan Gusau ya fara da "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ya al'ummar musulmin da ke faɗin duniya da Afirka da ma Najeriya." Ya ce na rubuta wannan takarda ne a daidai wannan lokaci ba don komi ba domin na yi tsokaci akan wani abu da yake faruwa a zahiri, wanda muke so mu jawo hankalin manya-manyan jaruman masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, musamman waɗanda ake amfani da mutuncinsu da darajarsu da muhibbarsu wajen gabatar da irin waɗannan ayyuka, ko kuma mu ce da sunayensu. Idan sun sani, to ya kamata su ɗauki mataki, domin haka ba adalci ba ne ga rayuwarsu ko kuma rayuwar al'umma ko kuma rayuwar waɗanda ake gurɓatawa tarbiyyar 'ya'yaye. Idan kuma har ba su sani ba, wannan wasiƙa tamu ta zama ita ce alƙalami abin rubutu wanda za ta ankarar da su game da abin da yake faruwa, wanda kuma ruwansu ne su ɗauki matakin da ya dace domin tsira da mutuncinsu. Wannan shine dalilin da ya sa muka rubuta wannan wasiƙa muka kuma kira shi zuwa ga wato jaruman Kannywood, musamman waɗanda Allah ya bawa aron lokaci suka shahara, wanda hakan yakan ba wasu dama a cikin wasu daga yaransu, wasu kuma ba su ma da alaƙa da su, sukan amfani da sunansu wajen cimma wasu muradai na tarwatsa tarbiyyar 'ya'ya mata daga jihohi daban-daban, musamman jihohi 19 na arewacin Najeriya. Ku dai biyo mu ga cikakken yadda abin yake. A bisa wani rahoto na sirri da muka sa aka tattara mana a wasu manyan jihohin arewacin Najeriya guda huɗu, al'amarin zai ba ku mamaki a bisa alƙalmar da muka iya tattarawa. Wayannan jihohin kuma ba wasu jihohi ba ne face jihar Kano da jihar Kaduna da kuma jihar Filato, wato Jos, da kuma can FCT, can birnin tarayya Abuja. Mun samu alƙalmar al'amuran da suke wakana, musamman waɗanda suke da dangantaka da masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood, wanda hakan ne ya ba mu dama muka ce bari mu yi amfani da wannan ƙarshen shekarar wajen fitar da wannan takarda mai suna buɗaɗɗiyar wasiƙa zuwa ga jaruman Kannywood maza da mata, kai har ma da 'yan hip hop, wato mawaƙan gambara, domin ya zama izina ko Allah zai sa al'amuran da suke faruwa a wannan ƙasa na iftila'i kala-kala, Allah ya yi mana shi, mu shiga 2021 da kafar dama wajen komawa ga Allah Subhanahu wata'ala, domin faɗinsa ne idan al'amura suka rancaɓe mana, wato muka kasa gane kan komi, to fa mu koma ga Allah, shine kaɗai mai yayewa. Mu koma ga Allah ba wani abu ake nufi ba, ayyukan da muke aikata wanda muka san muna saɓawa Allah mu daina su, sannan kuma mu nemi sauƙi gami da addu'a ga Allah ya yaye mana dukkanin damuwa, sannan mu zama masu ɗa'a da bin Allah sau da ƙafa da ma'aikinsa, sai kaga Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana sauƙi. Wannan shine dalilin da yake zaburar da mu muke rubutu idan muka ga ba daidai ba, domin ganin mun saita al'amura insha Allah. Ga cikakken bayanin al'amarin da muka tattara a cikin rahoton da muka ambata a wancan jihohi guda huɗu. Duk da kasancewar muna buɗe abin sannu a hankali, amma akwai ma a sauran jihohin wanda su ma suka kasance guda 15, da wanda suka haɗa da huɗun su ne 19 a arewacin Najeriya. Ku biyo mu don jin cikakkun abin da muka tattara. Misali, a jihar Kano idan ka ɗauki wato wasu unguwanni waɗanda suka kasance Kamar misali ɓangaren Ɗanladi na Sidi da kuma Farawa. In ka ɗauki unguwar Maidile, ka ɗauki unguwar Tukuntawa, kazalika ka ɗauki Zoo Road wanda shine matattara wanda kowacce wacce idan ta keto daga kowace jiha, nan ne dai matattarar da ake haɗuwa da dukkan waɗanda za a haɗu a nan Zoo Road. Kazalika idan ka ƙara duba zuwa ɓangaren su Shama, wata sabuwar unguwa tsallaken Ring Road Bypass da ake kira Tsamiya Babba. Kazalika in ka duba ɓangaren Kawo da ake kira Saya Quarters, wannan fa yankoki ne ko kuma ɓangarori ne da ya zama matattara ko kuma gidajen irin yaran da ake kawowa ko kuma yaran da suke zuwa daga jihohi wanda ake yaudarar su da nufin za su shiga harkar waƙa ko fim ko makamantarsu. Kazalika idan ka duba wajen Jambulo da ɓangaren Rijiyar Zaki, wato dai can wajen BUK New Site da ke jihar Kano, nan ma fa ba a bar su a baya ba wajen matattara ko kuma gidaje da ya kasance na irin waɗannan baƙin mata da suke zuwa daga jihohi da nufin sun zo ganin wani jarumi ko wata jaruma domin shiga harkar fim, yayin da wasu daga cikin yaran jaruman, wasu ma ba yaran su ba ne, suna yin abin da ake kira impersonation ne, wato suna ɓadda kamanni da sunan jaruman, suna kirawo 'yan matan da nufin jarumin ya yi tafiya, amma ku jira in ya dawo. Kafin nan kwana ɗaya biyu sun yi abin da suka yi da matan, ganin su gudu su bar matan cikin halin ha'ula'i. Wannan ya sha faruwa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Don haka muke amfani da wannan dama domin kira ga iyayen yara, ya zama wajibi su ƙara buɗe idanunsu akan 'ya'yansu, kar a yi musu ƙaryar zuwa biki ko suna ko wani abu. A yi amfani da wannan dama domin an ga fim ko kuma an ga waƙa an sa lambar waya a ciki kamar yadda aka saba yi. Yarinya ta ɗauka ta kira, daga nan a bata damar ta zo, wanda sai ta zo wata ma da kuɗin da take ɗawainiyar biyan hotel ko kuma wajen da za a kwana da ita. Daga bisani kuma ba wan ba ƙanin. Abin nufi bata shiga fim ɗin ba kuma ta kashe 'yan kuɗaɗenta, gashi kuma ta saɓa ma mahaliccinta, kazalika ta yi wa iyayenta ƙarya. Wannan abu dai da yawa yake. Da fatan iyaye za su kiyaye kuma su ringa lura da motsin 'ya'yansu duk inda suka motsa. Kamar dai yadda muka ambata, akwai shauran jawabi. Daga ƙarshe kuma za mu kira ga jaruman da wannan al'amari ya fi faruwa da su, musamman manya-manyan jaruman Kannywood kamar irin su Sarki Ali Nuhu da kuma Adam A. Zango, kazalika irin su Sani Musa Danja da kuma dai shauran jaruman. Misali in ka ɗauki matan kuma kamar irin su Hadizatu Gabon, irin su Nafisa Abdullahi da kuma Rahama Sadau da kuma Fati Washa. To ire-iren su ya kamata su shiga taitayinsu wajen sanin waɗanda suke yin wannan al'amari ko kuma amfani da sunansu. Idan sun sani, su gaggawan ɗaukan mataki ta fuskar saka hukuma cikin wannan al'amari domin tsira da mutuncinsu. Tunda sana'ar fim sana'a ce da suka ɗauko ta shekara da shekaru suna yi domin wayar da al'umma. To kar kuma ya zama hanyar da zai zama hanyar gurɓatar da al'umma da saka matan da ba su ji ba ba su gani ba a cikin harkar karuwanci. In kunne ya ji,